Za ka tashi da safe, za ka yi sallar asuba. Wasu ba sa sallar asuba. Sallar idi ba ta wakiltar sallar asuba. Idan ka tashi da safe sai ka yi sallar asuba, sannan ana so kuma ka ɗan samu wani abu ka ci, musamman sallah ƙarama ita ce dama take da wannan gwagwaba ibada. Ka samu wani abu ka sa a bakinka, haka sunna ta tabbata. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Yan uwa masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan dandali mai albarka, wannan mahaɗa ta alkhairi wadda aka saba gabatar da irin waɗannan karatuttuka masu albarka irin wannan lokaci. Da fatan Allah ya amfane mu da abin da muke sauraro, Allah ya sa ya zama kyakkyawan hanzari a gare mu. Wanda suke tsaye da wannan aiki kuma Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya rubuta a mizanin su na kyakkyawan alkhairi. An ce za a yi bayani akan idi, asalinsa da kuma yadda ake yin sa. Da farko idan aka ce idi, ana nufin wato kamar yadda ya zo a lisanin arab, a wani abu ne da yake dawowa duk shekara da farin ciki sabo. Summiya idan li'annahu ya'udu kulla sana bi farhin jadid. Yana dawowa duk shekara da farin ciki, sabon farin ciki. A'a, ko kuma an ambace shi idi saboda yana dawowa lokaci bayan lokaci. To shine daga nan aka samu idi daga adani. Da haka shi ake cewa idi, sawa'un a kowane yanayi yake, a kuma kowane salo yake, kuma kowace al'umma suna da irin nasu idin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin wanda al-Imam al-Bukhari ya kawo, inna li kulli qaumin ida. Kowane mutane suna da irin nasu idin. Amma mu idin mu na musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya sanya mana shi, shine ranar 1 ga watan Shawwal, shi ake cewa idin sallah ƙarama, da ranar 10 ga watan Zulhijja shi ake cewa idin sallah babba. A kuma waɗannan kwanuka guda biyu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya su zama idi ga musulmi, duk da ba lallai ne ya zama su kaɗai ba ne ranakun da za a ambata idi. A wataƙila wani yana da wani abu na farin ciki da Allah ya kaddara masa ya same shi, to zai iya kiyaye wannan ranar ita ma ya ambace ta da idinsa. Saboda akwai masu tsanantawa irin su Usaimin, Mallam Usaimin, duk da kwaikwayaye a gurin Ibn Hazm a cikin Muhalla, suna faɗar cewa bai halatta wani musulmi ya kira wata rana ko wani lokaci da sunan idi ba sai iya wa'annan guda biyun. Sai wasu suke karawa da juma'a, ma'ana duk wanda ya ambaci wata rana idi ba wannan ba yayi sabo. Har shi a shirin sa na Muwadda Usaimin nake cewa ya haramta a ce idul wadani ko idin waye ko idin waye. A'a, ai duk abin da mutum ya ambace shi da idi a kankin kansa, mutukar bai raba shi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, to ba wanda zai hana shi. Ga Banu Isra'il da suka roka Allah ya saukar musu da abinci daga sama a hannun Annabi Isa, suka ce sun mayar da ranar idi a harshen Annabi Isa, rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina. Gashi nan Malam Kabar a cikin kasidarsa yana cewa wala ida li illa idha dhikru haffali qiyaman alal aqdami wad-dam'u yanhamil. Ga can kasidar shi Qaribullah yana cewa wala waj'al al-ida yawma tatil wafat. Bi ma'ana dai ma'anar idi shine wani abu da yake dawo maka da farin ciki lokaci bayan lokaci. To waɗannan idi guda biyu su ne musulunci ya ajiye su, idin sallah karama da idin sallah babba. Ana ƙara idin juma'a. To kuma su suna da asali. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga garin Madina kamar yadda al-Imamu Abu Dawud da Nasa'i suka kawo daga Sayyidina Anas dan Malik, sai ya tarar da sun ware wasu ranaku guda biyu da suke wasanni a cikinsu, suke nishaɗinsu a ciki, suna wadaƙa. To tsarin musulunci in ya zo ya tarar da mutane suna abu, ba ruguza abu yake ba, kai ku tafi, wannan abun ba kyau, kun yi zo da biɗa, kun aikata haramun, Allah sai ya muku kaza, sai a kalli ya abin yake. Sai manzo Allah sallama ya kalli irin yadda tsarin idin nasu yake, Sai ce to daga yau qad abdalakumullahu bihima khairan minhuma. Wannan idin da kuke yi guda biyu ku ci gaba da yin sa, amma Allah ya musanya muku irin salon yadda za a ringa yi, ya fi kuma naku kyau da tsari. Shine sallah karama Idul Fitr wa Idul Adha, da sallah babba ranar 1 ga watan Shawwal da ranar 10 ga watan Zulhijja. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya musanya musu da wannan irin kyakkyawan salon kira irin nasa. Ba ka zo ka tarar da mutane suna abu ka hantare su ko ka kyare su ba, sai a karɓa, sai a ce to ga salon yadda za a gyaran, ga salon yadda ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Allah ya koya mana waɗannan tsarika wanda koda wanda ba addinin ka yake ba, akwai irin salon yadda za ka kira shi dan ya gane ka kuma ya fahimci yadda kake. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce musu shine idin sallah karama da idin sallah babba, duk da Idul Fitr ake cewa nan da kuma Idul Adha. To a ita tsarin yadda kowa yake nasa idin daban, to kuma tsarin yadda musulunci yake tsara nasa idin shi kuma gashi. Babban abin da ake ranar idi shine ranar godiya ga Allah da farin ciki da nishaɗi da murna. To ana so a ranar a yi sallah raka'a biyu, ita ce alamar godiya ga Allah, an ji daɗi a bisa irin baiwar da Allah ya mana. In sallah ƙarama ce, mun gode Allah ya ba mu lafiya, mun azumci kwana 30 cikin ibada, sai mu gode masa. Shine ce wal tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Sallah babba, mun gode Allah ya ba da dama an gudanar da ibadu na kwanaki guda 10 nan, kuma an gabatar da aikin hajji, sai a yi sallah, a yi nafila raka'a biyu. Shine babban abin da ake. Daga cikin malamai ma akwai wanda suke wajabta sallar raka'a biyu nan wanda ake ce mata sallar idi, suna ganin wajibi ne wasu a ciki, duk da mu abin da ya fi rinjaye a mazhabin Malikiya sunna ce mai ƙarfi, sunna ce mai ƙarfi wadda ba a taɓa ruwaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya barta ba. Annabi bai taɓa fasa yin sallar idi ba, don haka ba damar mutum ya ce ya yi sakaki da ita, inda da hali da dama ga duk wanda sharaɗan juma'a suka lazimta a kansa. Haka shi Abdullahi ibn Fodi, Allah ya da shi, ya faɗa, Allamatu Sudani a cikin littafin Mir'atu Tullab fi Musnadil Abwab li Dinillahi Wahhab, babi na 19, ya yi shi ne dama ainihin akan sallar idi. To yanzu kaddara ga ranar idi ta zo, tun daga washe garin idi aka kallafa maka wasu abubuwa ko kuma ake neman ka da ka aikata wasu abubuwa muhimmai. Shi Alimamu Shafi ma ce ake tun ana isa, tun ana igobe, ana an sanar da ganin wata yau, to an ɗora muku ku ta kabarbari. To shi kuma Alimamu Malik abin da ya ce shine abin da ya fi ƙarfi shine sai an tashi shirin tafiya sallar idi. Za ka tashi da safe, za ka yi sallar asuba. Wasu ba sa sallar asuba. Sallar idi ba ta wakiltar sallar asuba. Idan ka tashi da safe sai ka yi sallar asuba, sannan ana so kuma ka ɗan samu wani abu ka ci, musamman sallah ƙarama ita ce dama take da wannan gwagwaba ibada. Ka samu wani abu ka sa a bakinka, haka sunna ta tabbatar. Al-Imamul Bukhari ya fidda hadisi daga Sayyidina Anas dan Malik yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yaghdu yawm al-fitr hatta ya'kula tamarat. Manzo Allah sallama baya tafiya sallar idi sai ya ci dan dabinai, sai ya ci dabinai, dabino. A riwaya Ibn Khuzaima da Daraqutni suka ce ya'kuluhunna witran, dabinan yana cin sa ne wutiri, shine mara da Hausa, wadda ɗaya taken fita ba ta da uwa, kamar ka ce uku ko ka ce biyar ko ka ce bakwai, dukkanin su wuturi ne. To Annabi sallama yana cin dabino kan ya tafi. To kai ma an ka samu dama ana so ka ci dabino, idan ba dabino ba ka dan samu wani abu dai ka sa a baki dan ka samu ƙwarin gwiwa, kuma ka nuna wa shaidan cewa wancan azumin da kake dama dan biyayya Allah kake yin sa. Wannan kenan. Sannan ana so kuma mutum ya wanka, ya shafa turare, ya kwalliya, ya sa kaya masu kyau kafin ya tafi sallar idi. Kada mutum ya je sallar idi yana ƙari ko yana bashi ko yana bugawa. A samu kayan ka sabo inda hali, in ba hali wanke mai kyau ka sa, ka fita cikin ƙayi kana mai nuna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya nuna maka wannan lokacin, domin da yawa mutane ba su gani ba. Sai na al-Imam Hakim ya rubuta hadisi daga Sayyidina Al-Hasan ibn Ali, Allah ya yarda da shi, jikan Annabi, Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu a sallar idi guda biyu, da idi ƙarama da idi babba, me an nalbasa ajwada ma najidu, mu sa kaya mafi tsada, mafi kyan abin da muke da shi, shine ajwada ma najidu, mafi kyau daga abin da muka mallaka mu sa shi. Bi ma'ana in a kayan kana da na 2,000 da na 10,000 da na 20,000, to ran sallah ɗauki na 20,000 ɗin ka sa, kuma ya zama shine mafi kyau, mafi kwalliyar da za ka yi. Ya ce wa an na taɗayyaba bi ajwada ma najidu, kuma annabi sallama ya sa mu sa turare mafi kyan irin turarrukan da muke da su wanda za mu sa saboda ranar idi ce, mu layya da mafi tsada abin da muka mallaka in sallah karama ce, ai sallah babba da ake sallah idi kenan. Kuma a sani ana so mutum ya sammako ya zuwa tafiya sallar idin nan, haka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta koyar. Sai dai fa in liman ne, to ana so ya dakata har sai lokacin da sallah yayi, yana zuwa kawai sallah yake zai fara da ita. Don Annabi sallallahu alaihi wasallama a haka yana zuwa, farkon abin da yake farawa da shi shine sallah. To shi ma liman zai dakata har zuwa lokacin sallah ya sannan ya fara da sallah. Amma idan ba liman ba ne, mamu ne, to zai tafi da wuri. Kuma in ya je filin idi ba zai nafila ba, ba a ba zai yi a gida ya yi kafin ya tafi idi. Amma in ya je filin idi ba a yin nafila, zama zai yi, kuma ba za a yi kama ba, za a yi kiran sallah ba, zama za a yi ta kabarbari har sai an jira liman ya zo. Domin sallah nan tana da kima, tana da daraja, har mata ba a ƙyale su ba, 'yan mata da dattawa da yara duka an ci a fitar da su sallar idi. Sai suna Ummu Atiya, Allah ya yarda da ita, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu fita da mata zuwa sallar idi ƙarama da idi babba, har da 'yan mata, har da wanda suke amare ba su daɗe da aure ba. Ta ce har da ma masu haila wanda suke cikin jinin al'ada, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce su ma su je idi su zauna a baya. Wal huyyadu yakunna khalfan nasi yukabbirna ma'an nasi. Su masu al'ada, jinin al'ada, ba za su yi sallah ba, a su zauna a bayan sahu. Amma in aka yi kabbara su yi kabarbarin nan da ake yi a filin idi. To in aka yi kabbara to su yi da wadda liman yake yi sanda zai huɗu ba, in an yi su ma su yi su kabar. In yi kabbara sai ku yi. Ta biyu zai kabbara biyar banda kabbaran miƙewa, kabbara bakwai har da kabbara harama, kabbara ta biyu kabbara biyar banda kabbaran miƙewa. Yanzu ka kaddara sai ka zo ka tarar da liman ya yi wasu kabarbarin wanda kai baka riske su ba. Misali in zai kabbara bakwai sai ka tarar ya yi kabbara huɗu, to a kabbara hudun nan to sai abin da ya rage masa kabbara uku sai ka bi shi ku yi tare. Zai fara karatu, to in ya fara karatun kai kuma ba za ka saurari karatun ba, sai ka ciko wannan kabbara uku wadda baka yi tare da shi ba. To sai ka kaddara sai ka zo ka tarar da liman ya yi a raka'a ta biyu, to za ka bi shi ku wannan kabbara biyar tare da shi. In ka tashi za ka ciko kai kuma, to ta biyun za ka rama sai ka yi ta kabbara bakwai. Sannan ka kaddara sai ka zo ka tarar da liman yana zaman tahiya, kai baka samu sallar gaba ɗaya ba, to za ka yi harama ne ka bi shi gurin tahiyar nan. In ya sallama sai ka tashi ka ciko raka'a biyu, ta farko kai kabbara bakwai, ta biyu kai kabbara shida. To yanzu misali sai mutum ya manta kabbara gaba ɗaya bi ba sai da ya fara karatu. In liman ne misali ya manta kabarbari ba sai da ya fara karatu, to shikenan sai ya dawo ya yi wa'annan kabarbarin sannan ya sake karatu, sai ya sujada ba'da salami. Idan ku sai da ya ruku'u sannan ya tuno bai wa'ancan kabarbarin ba, to zai ci gaba da sallah ne amma sai ya sujada qabla salami. To haka tsarin kabarbari yake. Zai yi sallan nan raka'a biyu, ta farko in ya so ya karanta Suratul A'la da Suratul Ghashiya ta biyu, kamar da al-Imam Tabarani ya rawaita da al-Imam Ahmad, manzon Allah yana yin haka. Ko kuma ya karanta a Qaf wal Qur'anil Majid a raka'a ta ɗaya, raka'a ta biyu ya karanta Iqtarabatis Sa'atu wa Shaqqal Qamar, kamar da al-Imam Muslim ya rawaita, annabi yana haka. In ya ga dama ma duk wanda ta samu ya karanta, babu komai. Duk ayar da ya karanta bayan Fatiha to sallarsa ta yi. Kuma an yi wannan za a to ana taya juna murna da farin ciki, taqabbalallahu minna wa min taqabbal ghafarallahu lana wa lakum, ai ta murna ana nishadi, mun gode Allah, mun gode Allah. An samu hadisai wanda suka faɗa haka Annabi sallama yayi. Da wasu malaman sun ce hadisi ne akwai a cikin isnadin su akwai mutane munkarai wanda suke ana inkarin hadisin su, amma dai al-Imam al-Baji ya ce al-Imam Malik ya tabbata cewa ta hani'a abu ne mai kyau. Allah ya maimai. Ana so a cika da farin ciki da murna da nishadi ga dukkan iyali.
Abin da ya da iyalai a kawo shi a wannan rana, a kawo shi, a ƙara shi don ya zama ainihin duk abin da ake buƙata na alkhairi da farin ciki da nishaɗi a wannan rana an same shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rakhasa a wannan rana, yana zaune a ɗaki ma bai hana ba. Nana Aisha tana da 'yan mata, kamar da Imam Bukhari ya kawo, bayi guda biyu sun zauna suna ta kiɗe-kiɗe a cikin ɗakinta suna munna. Sai na Abubakar zai hana, ya ce dan me ga annabi yana kwance yana hutawa za ku zo kuna yi masa haka? Manzo Allah ya cire bargon da yake jikinsa ya ce da huma Abubakar, ƙyale su Abubakar, domin wannan ranar idi ce, su yi farin ciki su yi nishaɗi. Kowane mutane suna da irin nasu idin, mu irin namu idin ya hukunta a yi farin ciki, a yi nishaɗi, a buga dindufa, wanda sunna ce a nan gidan duk shekarar ran sallah ana yin ta. To da dukkan abin da zai kawo farin ciki wanda ba saɓan Allah ba ne, a sabunta abin da ake ci a ranar. In ma za a ɗan fita a je a kai iyali gidan zu ko a kai su su ga ruwa, a zagaya cikin gari, farin ciki ya game kowa da kowa. To sunna ce mai kyau ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin mutanen Habasha ɗin nan ma da suka zo, ai ran sallah suka zo. Har ya kira Nana Aisha ya ce kina son ki gani irin yadda suke dasu kiɗan da rawa da takawa da nishaɗi a cikin masallaci? Ta ce tana so. Manzon sallama ya nuna mata. To haka ya kamata mu idin mu, mu kauce wa saɓon Allah, mu kauce wa duk abin da yake kamanceceniya da kafirai, mu kuma kauce wa duk abin da shari'a ta haramta mana. Wannan shine idi, kuma shine irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsara shi, kuma wanda duk ya samu wannan ya samu alkhairi da falala, ya kuma dace da sunna. Allah ka nuna mana, ka sa a sallah lafiya a gama lafiya, ka yassare wa kowa. Allah ka taimake mu, ka sauƙaƙa mana rayuwa, abin da ya tsananta ka laddafa mana, ka dubi raunin mu, ka ba mu shugabanni na gari. Wannan lajina ta wannan Darul Qadiriyya suke shirya wannan ayyuka, Allah ya saka musu da alkhairi. Shi kuma jagoran namu Maulana Khalifa, Allah ya saka masa da alkhairi, ya riko da hannunsa, Allah ya yi masa ta'ayidi, ya kula da bayansa, Allah ya jaddada rahama ga Maulana Amirul Jeshi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.